Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku. Har yanzu muna cikin littafin Akan So, wallafar Lubna Sufyan, tare da ni Real Oganiya Hasina. Idan har mai sauraro na biye da mu, a jiya mun tsaya ne inda Fuad yake faɗa wa Nana da Safiya cewar zai yi tafiya, amma sati ɗaya zai yi. A nan suke ta yin hira har Nana take cewa ita tana tsoron jirgi, domin ya so ya tafi da su, amma ita tana tsoron jirgi, ba za ta bi su ba. A nan suke ta hira har Nana ta samu barci, ya ɗauke ta ya kai ta ɗaki. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Bayan shi ta bi ya kwantar da Nana kan gado yana gyara mata kwanciya, ta juya ta riƙe mishi hannu gam. Ƙoƙarin zamewa yake, amma yanayin riƙon da ta yi mishi, in ya motsa ta sosai za ta iya tashi. Zama ya kan gadon yana jan ƙafafuwan shi a hankali ya kwanta gefenta. Safiya ya kalla, "Ba na son in tashe ta." Kai ta ɗaga mishi, ta zagaya ɗayan gefen Nana ta zauna tana jingina bayanta da gadon, ta lumshe idanuwa. Ba don Fuad ɗin ba ma da sun manta da sun yi bacci, dan Nana ta koya mata barci da wuri, sai dai ko in sun zauna kallo ne. Kwanciya ta gyara, idanuwanta a rufe, tana faɗin, "Bacci nake ji fa." Dariya ta bashi, "Ina ne ɗakina?" Ya tambaya. Shiru ya ji ya sake faɗin, "Sofi." Ina zan kwanta?" Da alamar bacci da takura a muryar ta ce, "A kwance kake fa." "Ni ka bar ni, bacci nake ji." Murmushi yayi, "Good night to." "Okay, ka daina magana." Dariya yayi yana jin ta sauke ajiyar zuciya tana ƙara gyara kwanciya. Hannunta ɗaya ta ɗora kan Nana, da alamun ta saba da hakan. Nana na jin hannun Safiya kanta ta saki na Fuad ta juya kwanciya tana ƙara matsawa jikin Safiya ɗin. Kallon su yayi yana jin daban. Ƙaunar su mai girma ce. Bond ɗin da ke tsakanin su ba zai taɓa kamo shi ba. Matsawa yayi kusa da Nana, ya zagaya da hannun shi ya riƙo su ita da Safiya, yana sauke wani numfashi. Addu'a yayi musu dukansu ya tofa musu kamin ya lumshe idanuwan shi cike da ƙaunar su. Bayan sati ɗaya, a ɓangaren su Nana kuwa kallonta yake, tana sanye da material blue mai haske da mayafi dark blue, haka ma takalman ƙafarta. A hankali ta tako zuwa inda yake ta hura mishi iska cikin idanuwan shi. Ya ɗago hannun shi kamar mai son kare iskar yana dariya, "Kamar baka taɓa gani na ba," ta faɗi tana dariya. "Anya Jana za mu fita kuwa? Kin yi kyau, bana so kowa ya kalle min ke." Ɗaga mishi gira tayi da faɗin, "Ni kam ka wuce mu tafi." Ɓata fuska yayi yana kallon ta. Da gaske har ran shi yana kishin wani ya ganta haka. Janyo ta yayi jikin shi, tana ture shi ya haɗa bakin su. Sun ɗauki lokaci a haka kamin ya sake ta yana mai da numfashi. "Honey, je mana, ka goge min jan baki." Murmushi yayi, "Bana son kowa ya kalle ki da shi a bakin ki. In nace ki goge, ɓata min lokaci zaki yi. Shine zaka shanye? Yafi min sauƙi ai, mu je." Bata yi musu ba, ta sa hannunta cikin nashi suka fice tare, shi ya buɗe mata mota ta shiga sannan ya zagaya. Suna hanya ne ya ce mata, "Kayan lefe fa za mu siyo." Shiru ta ɗanyi kamun cikin sanyin murya ta ce mishi, "Ina za mu je?" "Ban sani ba fa, shi yasa na taho da ke. Mu shiga kantin Kwari kawai, akwai inda nake siyayyar kaya, sai mu duba idan sun maka." Ɗan jim yayi sannan ya ce, "Hakan ma yayi." Ai kam hakan suka yi sosai. Jana ta ture kishin da take ji gefe, ta taya Jabir suka zaɓi kayayyaki daga kan atamfofi zuwa laces zuwa shaddoji da dai ƙarfin shi. Shagwaɓe mata yayi, ya gaji, za su dawo su ƙarasa wani lokacin. Don haka suka juyo suka dawo gida. Wanka ya shiga, Jana kam ta yo alwala ta yi sallar la'asar sannan. Tana fitowa ita ma wankan ta shiga, yana kwance kan gado sanda ta fito. Ta kalle shi ya wani taɓare fuska, "Na gaji fa." "Taɓara kawai kake ji, ba yawo muka yi ba, waje ɗaya ne fa muka tsaya. Ni kam saura ke zaki ƙarasa please." Girgiza mishi kai ta yi, "Zan dai raka ka in kana so." Bai ce komai ba, baya son ƙure haƙurin da take yi, hakan ma ya gode. Hannuwan shi ya buɗe, "Zo mu yi magana." Ba musu ta ƙarasa ta zauna gefen gadon, kama hannunta ya kwantar da ita. Gidan ya yi shiru kasancewar yaran suna gidan Hajiya weekend. Juyawa ya suka fuskanci juna, ya kama hannunta ya sumbata kamin ya ce, "Please, I need you to be honest with me. Ki faɗa min ra'ayin kan wannan. Ni na baki zaɓi." Kai ta ɗaga mishi da ke nuna za ta yi yanda ya ce kamin ya ɗora da faɗin, "Yauwa, kin ga ɓangare na ba amfani nake da shi ba. Kusan komai a nan nake yi. In baki da matsala, Aina za ta zauna a nan. Kina da matsala da hakan, za ta zauna a gidana na dakata." Shiru ta yi tana nazarin maganar shi kamin ta ce, "Zan amsa ka, me kake so a ranka kai?" Ganin alamar gardama zai mata yasa ta faɗin, "Please ka amsa ni, ina son sani ne." Sauke ajiyar zuciya yayi, "Zan so ganin ku waje ɗaya, raba ku ba matsala ba ne a wajena, bana son takura ki ne."
Matsawa ce tana ɗora kanta a ƙirjin shi, ta ji daɗin wannan karamcin da ya mata har ranta. Ba kowane namiji ba ne yake baka zaɓi irin wanda Jabir ya bata. Sosai take juya maganar shi a ranta, ba ta son ta kasa cika roƙon da ya mata na faɗa mishi gaskiya. Ba komai ba ne in ta zauna a nan ɗin. Addu'a ɗaya nake maka Hodije, Allah ya baka ikon yi mana adalci. Lumshe idanuwa ya buɗe su a kanta cike da yanda yake jin santa. Amin ya Allah Jana, Allah ya yi miki albarka. Yatsanta ta saka ta rufe bakinta. Amin, ka manta babu godiya a tsakaninmu? Hannun ya kama yana cizon yatsan a hankali, ƙwacewa ta yi tana yarfe yatsu. Haba mana, da zafi fa. Ɗaga mata gira yayi kawai da ke nuna ya san da zafin ai. Naushin kafaɗar shi ta ɗanyi a hankali, kamun muryarta da fuskarta babu alamar wasa ta ce, "Idan kana da hali mu je gobe in raka ka ka ƙarasa siyayyar nan." Girgiza kai yayi, "Me yasa? A bari zuwa next week, ni kam na gaji, ko ki je ke kaɗai." Jin numfashi ta yi ta fitar, "Saboda ina so ka gama komai ya bar gidan nan. Ina son jin zuciyata free kaɗan. Ban san ko ka gane me nake nufi ba. Ina jin kishin ka sosai, ba zan iya ɗauka ina jin maganar auren nan ba kullum. Na san yana nan. Believe, na san kuma bana jayayya da shi, sai dai bana so ana miƙo min shi gaban idona kullum." Sauran dumtse hannunta yayi cikin nashi da faɗin, "Dan Allah ki yi haƙuri, ban sani ba wallahi. Za mu je gobe mu ƙarasa insha Allahu." Yar dariya ta ganin yadda duk ya nuna bai ji daɗi ba da tunanin kamar yana hurting feelings ɗinta. Sumba mai taushi ta manna mishi, "Na gode da fahimta." Jan ta yayi jikin shi. "Yanzun nan kika ce babu godiya ko? Zo nan to." Dariya take tana ture shi kamin ya kashe mata jiki da wata irin soyayyar shi mai wahalar mantawa. Ɓangaren Nuriya kuwa sallah ta idar, wani irin kaɗaici ke damunta wanda ta kasa fahimtar daga inda yake fitowa. Lumshe idanuwanta ta tana tuna fuskar Nawab da murmushin shi, cikin kunnuwanta take jin muryar shi yanda yake faɗin, "Ina son ki Nur." Murmushi ta yi ta buɗe idanuwanta kamun lokaci ɗaya gaskiyar ba zai taɓa dawowa ba ta sake zauna mata. "Allah ya haskaka kabarinka Nawab, ka tafi ka bar ni da kewarka mai yawa." Ta faɗi a sanyaye, don zuwa yanzu lokuta irin hakan neman hawaye take ta rasa. Sai ta wuni ita kaɗai a ɗaki abinta, in ba momin Nawab ɗin ta zo ta ce mata ta fito su ci abinci ba. Ko da can ita ba mai yawan magana ba ce ba, balle kuma yanzu. Jinta take duniyar ita kaɗai kamar bata da kowa, bata da wanda za ta duba ta kira shi da nata. Sai yanzu ta ji hawayen na taruwa. Gara da tana da anti, duk da ɗacin gaskiyar hakan in ta juya duniya za ta ce ga jininta koman baƙin shi, amma yanzu bata san daga ina ta fito ba. Yaya Farhan ya ce anti tsintarta ta yi, to a ina? Ta yaya? Shine bata tsaya tambaya ba don ta san shi ma da wuya idan ya sani. Ya aka yi ta ɓata? Su waye asalin iyayenta? Su waye danginta? Suna da rai? Ba su da shi? Duk bata sani ba. Wani abu take ji cikinta ya ƙulle mata. Sai yau da ta ɗan nutsu ta san halin rasa Nawab daban da na sanin bata da asali. Bata da wani da zata duba ta kira nata. Wannan tashin hankalin daban yake. Ta tuno yanda ƴan uwan Nawab suke zagaye da shi cike da ƙauna kamar su yi karo-karo na ranakunsu na duniya su ƙara mishi. Yanda suke kuka na rashin shi, yanda a kullum daga kanta har su maman shi suke wuni yi mishi addu'a. Hawayen da suka taru a idonta suka zubo da wani ɗumi. Wa zai nuna mata wannan ƙaunar? Wa zai mata irin addu'ar nan idan ta mutu? Da a ce suna da yaro ne ita da Nawab, ko ba komai in dangin Nawab suka kalli yaron in bata nan za su iya tuna ta su yi mata addu'a. Kira ta ji ya shigo wayarta, ta ɗauko wayar da ke kan gadon tana zama. Yaya Farhan ta gani rubuce jiki. Ta ɗan yi murmushin takaici kamar wani zai kira ta banda shi ɗin. Ta faɗi cikin ranta, ɗaga kiran ta ta kara a kunnenta, yayi mata sallama da ta amsa da wani yanayi. "Nuriya, menene? Kukan ne baki daina ba har yanzu ko? So nawa zan faɗa miki addu'ar ki yake so?" Ai kamar maganganun shi sun buɗe mata sabon shafi ne cikin kukan ta ce, "Ba shi ba ne Yaya Farhan, kawai ina tunani ne." Tana jin yanda ya ja numfashi haɗi da faɗin, "Tunanin me? Sai kin sama ma kanki ciwo ko?" Ta girgiza kai kamar yana ganin ta. "Ba ni da kowa a duniya da zan kira nawa Yaya Farhan. Da na gama takaba ban san menene makomata ba. Ban san ina zani ba daga nan. Ban san wacece ni ba. Ban san asali na ba." Bata ƙarasa ba ya ce mata, "Shh, please Nuriya, bana son wannan tunanin da kike, ki daina faɗin haka. Kina da inda zaki je, kina da ni, kina ji na, kina da ni. Ba za ki taɓa rasa inda za ki yi ba in ina nan. Ina so za mu yi magana amma da sauran lokaci sai kin gama takaba, kina ji na? Ba na son irin tunanin nan." Cikin sanyin murya har lokacin hawayen ba su daina zubo mata ba ta ce, "Na daina Yaya Farhan, don Allah ka taya ni duba wacece ni, ka taya ni dubawa ko zan samu dangina, ko ni ma zan ga wani nawa."
Ki bari Nuriya, zan taya ki, zan dubo miki, na miki wannan alƙawarin, please ki daina damuwa har haka, kin ji? Kai ta ɗaga ta sa hannu tana goge fuskarta. Na daina insha Allah, ko kefa zan fita yanzu, in kina son wani abu ki kira ni. A dawo lafiya, ya amsa ta yana kashe wayar. Ajiye ta tayi gefe, ta zame ta kwanta tana limshe idanuwanta cike da tunani kala daban-daban. Yau kwanan shi 2 da dawowa Farhan, duka kwana biyun wajen su Safiya ya bi su. Kusan komai nashi na gidan, hakan ba ƙaramin daɗi yake mishi ba. Sun gama magana da Abba kan zuwa ƙarshen satin da ya ƙara, sun ƙara samun nutsuwa, za su fara tafiya da shi don ya ga yanda harkar kasuwanci yake. Tunda ya dawo Safiya ta koma aiki abinta, sai ta bar mishi Nana. Haka zai wuni biye mata shiriritarta ko su yi ta yawo abinsu. Yanzu hakan ma ice cream suka fita suka sha. Fuad ɗin ya siyi kaji gasassu suka biya da Nana, ya gaishe da su Inna. Sun kuwa ji daɗin ziyarar duk da ba daɗewa suka yi ba, da gida za su koma. Nana ta ce a je wajen Mamma. Suna shiga gidan ya ga Mamma da Aunt Fatima, da alama Aunt Fatima fita za ta yi. Gaisawa suka yi da Fuad ɗin. Mun zo, ke kuma har za ki tafi? Ɗan dakuna fuska ta ce asibiti ma zan wuce, Fuad. Ware idanuwa yayi, ya rabu waye ba lafiya? Hamza ne ya yo mana waya sun kai Husaina tana naƙuda, yanzun can zan tafi. Ji ya zuciyar shi na dokawa, Mamma ya kalla, is she okay? Dariya ta ɗanyi duk da damuwar da ke fuskarta. Aunt Fatima ce ta ɗan doki goshinta. Fuad, Allah ya shirya mana kai. An ce maka tana naƙuda kana tambaya if she is okay? Ka san she is not. Allah dai ya sauke ta lafiya. Mamma, bara in tafi kar ya zama ba 'yan uwanta tare da ita. Ki kira Fa'iza, ina ta kira ta ki shiga tun da na fito. To shikenan, Allah ya sauke ta lafiya, cewar Mamma. Aunt Fatima ta amsa da amin. Ko in zo mu je tare, Fuad ya buƙata. Kamun Aunt Fatima ta amsa, Mamma ta ce ba abin da za ka yi mata, ko ita da wuya su barta ta shiga, balle kai namiji. Kai mata addu'a kawai daga nan. Shiru yayi yana daƙuna fuska har Aunt Fatima ta fice, yana kallon Mamma da Nana suka wuce abinsu. Babban falo ya zauna shiru yana tunani. A nan Anas ya shigo babu ko sallama. Bro, ina Mamma? Kallon shi Fuad yayi, lafiyarka kuwa? Hannu ya sa cikin gashin kanshi ya yamutsa kamin ya ce, ina ta kiran Husaina, namba ɗinta a kashe, namijinta kuma baya zuwa. I know she is not okay, ina jin a jikina ne kawai. Murmushi Fuad yayi, jini daban ne, bond ɗin da ke tsakanin Hassan da Husaina ya sa yana ji a jikin shi in tana cikin matsala. Calm down, tana asibiti za ta haihu ne. Sauke numfashi Hassan yayi, wani asibiti? Fuad ya amsa shi da ban sani ba wallahi, yanzu Aunt Fatima ta tafi kuma. Bomamma ta ce maza ba sa zuwa. Wayar shi yake dannawa, da alama Aunt Fatima zai kira, haɗi da faɗin I don't care, zan tsaya a waje, ina son zuwa. Wucewa yayi yana ficewa daga ɗakin. Hassan Fuad ya kira, ai ko juyowa bai yi ba ya wuce abin shi. Fuad ya ja numfashi yana girgiza kai, shi kanshi ya damu, musamman da ya san mata har mutuwa suke wajen haihuwa. Akwai teammate ɗin shi da matar shi ta mutu wajen haihuwa. Wani tsoro yake ji har ran shi, ya ɗauko wayar shi da shirin kiran Aunt Fatima, sai ga Mamma ta fito tana faɗin Husaina ta haihu namiji. Sauke wani numfashi Fuad yayi da bai san yana riƙe da shi ba. Alhamdulillah, Mamma tana lafiya dai ko ita da beba? Kai Mamma ta ɗaga mishi tana murmushi kafin Nana ta fito riƙe mata hannu tai da faɗin, Granny, mu je mu ga baby ɗin, ina son babies fa. Dariya Mamma ta yi, ke da kanki za ku je ku gan shi, ni kan ba yau ba. Shagwaɓe fuska Nana ta yi ta kalli Fuad, Daddy please. Murmushi yayi, za mu je har da mominki anjima. Dariya ta yi haɗi da faɗin, mu kaɗai banda tsofi ko Daddy? Ware mata idanuwa yayi kafin Mamma ta kai hannu ta ja mata kunnuwa. Wayyo, Nana ta faɗi tana rugawa wajen Fuad. Dariya kawai yayi. Je ki ɗauko hijab ɗinki, na san mominki ta dawo daga aiki, sai mu je mu ga bebin ko? Da gudu ta tashi ta nufi ɓangaren Mamma ta ɗauko hijab ɗinta. Sallama suka yi mata suka wuce abinsu. Indomi da dafaffen ƙwai suka samu Safiya na zaune tana ci, zama suka yi gefe. Nana ta ce, Mommy, har ice cream muka je muka sha. Hararsu ta yi saboda bakinta a cike yake da abinci, sai da ta haɗe ta nuna su da fork ɗin da ke hannunta. Ku biyun nan ba ku da kirki. Dafe ƙirji suka yi a tare suna ware mata idanuwansu masu kala ɗaya. Yes, ba ku da kirki na ce, kun san ba zan ci abinci ba, ba ku rage min ba ko? Langaɓe fuska Nana ta yi, Fuad ya yi saurin cewa, na ce Nana ta ajiye miki fa, ta ce mu cinye ai kina ci a ofis. Kallon shi Nana ta yi har da gasping. Daddy, ware mata idanuwa Fuad ya yi da ke fassara ko ba a yi hakan ba. Kallon ta mayar kan Safiya da ido take roƙonta ta fahimta. Dariya Safiya ta yi, na san Princess ba za ta ci ba ta yi tunani na ba. Dakuna fuska Fuad ya yi, me kike nufi? Daga mishi kafaɗa ta yi alamar duk abin da ya ɗauka hakan take nufi. Mommy, wajen baby za mu je, babyn Aunty Husaina. Sosai fara'a ta bayyana kan fuskar Safiya. Husaina ta haihu ne?
Ta tambayi Fuad. Ya ɗaga mata kai. Ke muka zo mu tafi mu ga baby ɗin a tare, suna asibiti ma. Kai alhamdulillah, na ƙoshewa, bari a yi wanka sai mu tafi. Nana ta sauko ƙasa ta ɗauki plate ɗin tana komawa kan kujera da shi. Dawo ki ajiye min abina, in na dawo zan cinye. Ku da kuka ci delicious. Dariya Nana ta yi tana ɗebowa da fork ɗin. Daddy, buɗe bakin ka mu ci. Ture hannunta yayi, "Mm, ke na ƙoshi fa. Please, pretty please," ta faɗi tana mishi wani puffy eyes da ya kasa ce mata a'a. Buɗe baki yayi ta saka mishi. Bakin shi a cike yake faɗin, "Nana, na ƙoshi wallahi, ki ci." Cokali ɗaya ta sa a bakinta ta dakuna fuska tana haɗiye shi ba tare da ta tauna ba, ta ajiye plate ɗin saboda yadda taste ɗin shi ya mata wani iri a baki. "Ki ci mana," cikin sanyin murya ta ce, "Ba yunwa nake ji ba dama." Kai ya ɗaga mata ba tare da tunanin komai ba. Haka suka zauna suka jira Safiya ta fito suka kama hanya. Suna hanya ne ya kira Aunt Fatima ta ce musu suna Aminu Kano. Safiya ta ce ma Fuad, "Mun je hannunmu na dukan cinya ne?" Dariya ta bashi. "Tunanin da nake kenan fa, ko mu biya Baby Dream mu siya abu." Kai ta ɗaga mishi, haka kuwa su Baby Dream suka fara biyawa suka siya kayan babies masu yawan gaske. Ture hannunta ya "Ke na ƙoshi fa. Please pretty please," ta faɗi tana mishi wani puffy eyes da ya kasa ce mata a'a. Buɗe baki yayi ta saka mishi. Bakin shi a cike yake faɗin, "Nana, na ƙoshi wallahi, ki ci." Cokali ɗaya ta sa a bakinta ta daƙuna fuska tana haɗiye shi ba tare da ta tauna ba. Ta ajiye plate ɗin saboda yadda taste ɗin shi ya mata wani iri a baki. "Ki ci mana," cikin sanyin murya ta ce, "Ba yunwa nake ji ba dama." Kai ya ɗaga mata ba tare da tunanin komai ba. Haka suka zauna suka jira Safiya ta fito suka kama hanya. Suna hanya ne ya kira Aunt Fatima ta ce musu suna Aminu Kano. Safiya ta ce ma Fuad, "Mun je hannunmu na dukan cinya kuwa?" Dariya ta bashi. "Tunanin da nake kenan fa, ko mu biya Baby Dream ne mu siya abu." Kai ta ɗaga mishi, haka kuwa suka yi. Baby Dream suka fara biyawa suka siya kayan babies masu yawan gaske. Ba yadda bai ba su haɗa kayan, Safiya ta ce a'a, kowa ya siya da nashi kuɗin ya kai. Ita ma ai ƙanwarta ce. Har Fa'iza can suka same ta. Fuad ko ta kansu bai bi ba, idanuwan shi kan Husaina da ke ta murmushi, ya ƙarasa ya zauna gefenta. "Hey lil sis, sannu." Dariya ta yi tana ƙasa da kanta a kunyace. Bebin na hannun Aunt Fatima ta taso tana miƙo ma Fuad shi. Kallon shi yake a hannun Aunt Fatima, ya mishi kyau sosai, sai bacci yake abin shi. Yatsan shi yasa ya ɗan lakuci fuskar shi. "He is so so cute," ya faɗi da wani irin nisantaccen yanayi a muryar shi. "Ka karɓe shi mana," Aunt Fatima ta faɗi. Ya girgiza mata kai alamar a'a, ganin shi yake ɗan ƙararrami. Miƙa mishi ta ya ware idanuwa yana buɗe hannayen shi ya karɓe shi. Nana ce ta taso daga wajen Fa'iza tana ƙoƙarin hango shi. Zama Fuad yayi suna kallon yaron tare. Safiya ta taso ta ƙaraso wajen su. Miƙa mata shi Fuad yayi yana tashi daga wajen ta zauna. Rocking ɗin shi take a hankali tana murmushi. Fuad ya kalle ta ya kalli Nana, sai ya ji wani abu tun daga yatsan ƙafar shi ya taso ya zo daidai zuciyar shi yayi tsaye. Da sauri ya fice daga ɗakin yana doko ƙofar da ɗan ƙarfi. Kallon Safiya su Anti Fatima suka yi sannan suka kalli ƙofar. Tashi ta ta ba ma Anti Fatima bebin ta fita ta bi Fuad. Yana tsaye bakin ƙofa hannayen shi cikin aljihun wandon shi. Me hakan yake nufi? Safiya ta buƙata. Ya juyo ya zuba mata idanuwan shi. "Baki gani ba kenan Sophie, ba zan iya baki wancan farin cikin ba. You look so so." Kasa ƙarasawa yayi saboda ɗacin da yake ji har zuciyar shi. Sauke numfashi ta yi. "Ka daina tunanin nan please, na samu Nana ko da ba mai tsawon kwana bace ba a duniya, na ji me ake ji. Na wuce gorin haihuwa har abada, na san soyayyar 'ya'ya, wannan kawai kyauta ce mai girma." Yanayin yadda ta ƙarasa maganar ya mishi wani iri. Ƙarasawa yayi ba tare da damuwa da cewa a asibiti suke ba, yayi hugging ɗinta. "I'm so sorry Sophie. Ni ya kamata a ce ina biyan zunuban kuskuren da na yi, ba wai mu raba tare ba." Sake matse shi ta yi, "Ni da kai, ko ka manta ne? Ka dinga hango me muka yi a kansu, za mu jure wannan insha Allahu. Allah ya san da mu." Kissing gefen fuskar ta yayi. "I love you." Na sani da hakan take amsawa duk idan ya faɗi "I love you" ɗin nan tun bayan mai da auren su. Tana jin son shi, sake furta mishi zai ɗauki lokaci, da alama ya fuskanci hakan. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.